Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Zan yi mana magana akan wasu abubuwa guda uku game da samun kuɗi. Na farko shine ba kuɗi ne kaɗai jari ba, hankali da tunani, alaƙarka da mutane jari ne, aiki ko sana'ar da kake da shi shi ma jari ne. Saboda yawancin mutane sun ɗauka kuɗi ne kawai jari. Idan kana neman kai wani kasuwanci, sai dai kawai idan kana da kuɗi ne kaɗai za ka iya. Malam, idan kana da tunani, shi ma wannan ya zama jari a gare ka. Idan kana da alaƙa da wasu mutane wanda suke da amfani ta wasu fannonin na daban, domin mutane Allah ya yi su suna da amfani na fannoni daban-daban, to wannan ma jari ne a gare ka. Aikin da kake da shi, sana'an takalmi ne, ɗinki ne, shi ma wannan jari ne. A'a, kana da wani aiki ne wanda yake da alaƙa da na'ura mai ƙwaƙwalwa, shi ma wannan jari ne. Sai kuma abu na biyu da nake so in yi magana a kai shine kuɗi yana zuwa ma waɗanda kaɗai suke amfanar da mutane ne. Idan baka amfanar da mutane na wani abu, ka manta kawai, kuɗi ba zai zo wurinka ba, sai dai idan wani shi ɗin ya amfanar da kai, wato wani ya baka kyauta. Mun tambayi wani profesan mu lokacin a makaranta, muka ce mai, "Profesa, tun da dai wannan kuɗin gwamnati ne ke buga shi, me zai hana gwamnati ta buga shi da yawa kawai ta raba ma al'ummarta?" Profesan mu ya ce mana, ai ko gwamnati ta yi haka, sai ya koma ma waɗanda suke amfanar da mutane ne ta wani hanya. Saboda menene? Saboda kuɗi kawai yana zuwa ma waɗanda suke amfanar da mutane ne. To bari in ba mu misali saboda mu gane. Yanzu misali, idan gwamnati ta raba ma kowa miliyan ɗaya ɗaya a Najeriya, wani cikin waɗanda aka raba wa miliyan ɗayan nan, wani shi mota zai siya, wani waya zai siya, wani mashin zai siya, wani wani abun zai siya na daban. To wannan kuɗin zai koma ma waɗannan ne masu sai da motan. Wani ƙila miliyan 1n kenan zai ba da ya sai motan, wani ƙila miliyan 1n kenan zai ba da ya sai wayan. To waɗannan da suke yin wannan amfanarwan da mutane, masu sai da motoci, masu sai da wayoyi da sai da wasu abubuwa, su ne kuɗaɗen zai koma mawa. To kaga kenan idan ka zauna baka amfanar da al'umma, kenan kuɗi ba zai ma zo maka ba, sai dai ya fita a hannunka. Wannan ƙaramin misali kenan domin mu gane. Sai kuma abu na uku shine, wato ba kuɗi ne kaɗai jari ba.